Assalamu alaikum, muna gaida dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Alhamdulillah, kamar da mu yi muku alkawali cewa in Allah da Dr. Tauhidi, wannan lakabin bawan Allah nan kenan mai suna Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Mun yi alkawari za mu zo mu yi shiri mu kawo muku episode na shirinmu mai suna Kun Faya Kun on Qibla FM. Amma Ubangiji Allah Azza wa Jal bai kaddara an yi abin akan lokaci ba. Daga Nigeria kuma musamman kuma Bauchi, ana ruwa sosai, ana ruwa. Mutanen Bauchi wani lokaci suka ta kuka suna ta addu'a, Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ruwa. To kafin su zo su ce Allah ya kawo ruwan nan, wasu suna wani addu'a, suna wani magana daban, amma da aka musu bayani, kamar suka ci gaba suna yi irin wannan addu'an nan, adare bai zuwa, sai dai sun yi irin addu'an da Ubangiji ya fada cikin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. So Dr. Idris Abdulaziz suka ta buga kungo suka gaya ma mutane kaman tun lokacin da kake buƙatar wani abu wurin Allah Azza wa Jal, wai ka tuna da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wai a kama irin wannan addu'an nan, ko menene Allah zai yi, kuma zai yi maka shi yanda zai maka amfani. Wasu suna kan kaman kai wannan an yi an samu wannan biyan buƙata, aka yi wannan addu'a aka koma wurin Allah shi kadai. Da suka soma iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shikenan ana ta ruwa ne daga Bauchi, adari ake ta yi. Allah akbar. Duba, tauhidi abu ne mai ƙarfi, abu ne mai tsada. In aka yi maka batun tauhidi, sai kana gan kamar wani abu simple ne. Ubangiji ya yi shi simple to waɗanda yake sun yadda sun karɓi kuma za su riƙe tauhidin. Amma wanda yake bai gan hasken ba, bai so ya karɓi tauhidin nan, yana ga kamar yana da wuya karɓi tauhidin ga yanzu. To alhamdulillah, daga Bauchi ana hadari sosai. Ruwan da ake yi wurin nan ya sa network wurin ya yi wuya, ya yi difficult. Dr. Tauhidi kuma mun so mu zo mu shirin nan, amma Allah bai kaddara ba. Shi sa muka ce ya kamata mu zo mu ba ku wani update. Dai san kaman ana sauko da mutanen Bauchi rahma na adari. Yanzu waɗanda suke noma daga Bauchi su kuma sun samu su produce food, abinci wanda yake za su hey, wannan abincin da za su produce nan, to Allah sa ka su sayar da abincin da tsada domin talakawa su samu su masu afford. Amma alhairi ne adari shi ne abin da yake ya faru wanda ya bari ba mu zo mu yi wannan shirin ga ba na yau. Alhairi ne domin biya adarin bai hana mu shirin ba, hadarin ya bari mun reschedule shirin nan ne. Ubangiji kenan ya zo da hadarin nan domin ya yi ma wasu amfani, su yi su grow abinci da sauransu. She mu kuma mu jira in an gama ruwan, an gama komai da komai, she mu zo mu yi shirin nan. Kun ga wanga za a ciyar da mutane ne, akwai need wurin nan, shanin yunwa ne. Sa'an nan nan ganga kuma shanin bayani ne. To in kana jin bayani kuma da yunwa kuma bai yi, bai yi. Sai ta gara yi wannan ruwan, aka gama abinci ya zo, mutane suka ci, suna jin wato episode na wannan shirin nan wanda duk duniya ana maganar shirin nan, Kun Faya Kun on Qibla FM. Lokacin shirin ya kai, bayan Allah suna murna, suna jin daɗi, suna farin ciki. Kun Faya Kun, sun san za zo a yi maka magana, Maganan nan kuma wato magana ne na mai kun fayakun, shine Allah, da wanda kuma mai kun fayakunu ya aiko shi, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fayakun. In ba magana Allah da karatarwa manzan Allah ba ne, in ka zo da wani magana kan kun fayakun, sai ka tuntube, sai ka tuntube, sai ka ji ciwo, sai ka ji ciwo. To wanzu wasu na nan, suna nan, ka je Kasina, ka je na, suna wurin da Dr. Idris bai zo mu yi wannan shirin ga yau ba. Shi ka ga su ma sun samu wani ma ya zo na fariwa ta kasa cikin WhatsApp group, wai ya riƙa wasu tambayoyi da yake so yi ma Dr. Tauhidi, amma Dr. Tauhidi ya gudu. Shi na yi salati. Yana cikin WhatsApp group na Kibla FM. Na ce ya yi me? Wai gudu. Kalman gudu na man ka kira sunan Dr. Tauhidi, kalman ma yana ladabi. Kalman ma yana ladabi. Mutum ya zo yana yada tauhidi, karatarwan na al-muallimul aljalil. Allah, Allah akbar. Sai ka zaka ce wai shi zai gudu. An ka ce wai Dr. Idris za a zo a yi karatu zai gudu. Kaga wannan ma da kanshi ma ya kamata ka yi wani istighfar wurin nan, domin me? Abin da ya riƙa da zai kawo nan, ayan Allah, maganan Allah, ana rikawa gudu? A'a, wanda kake da hujjoji, magana azza wa jal da za ka zo da shi wurin tattaunawa, bai yiwa ce wai ka gudu. A gudu a je na? Ah, I don't think so. Ah, Dr. Idris da guduwa? A bai guduwa. Ina ya je ina? Ya je ina? Ah, wannan maganan ga dan wannan wai shi ya hana kanshi bacci, yana ya riƙe wasu tambayoyi. Sai na ce mishi wa'annan tambayoyi kan ƙananan da ya riƙa nan, almajiran Dr. Tauhidi da ke cikin group ma sun tare shi wurin, sun tare shi. Sai san ya ce wai Dr. Tauhidi da kanshi yake jira ya zo ya mishi wannan tambayoyi, shi ya ji tsoro ne ya gudu. Sai dariya kama ni, sai dariya kama ni. Wanda ya magana ya san kanshi, yana ce mu kan Kibla FM. Dariya kama ni. Dr. Tauhidi, ikon Allah. Jiya mun zo mu yi magana game da Dr. Tauhidi, inda ya yi wani bawan Allah ya yi mafarki game da Dr. Tauhidi. She wasu suka ce wai Dr. Tauhidi nan ta kaka za su yi mafarki da shi, shi bai kai ba a yi wannan mafarki ba. Shi na matsayin shi, wai wasu manyan malumma suna nan su ba mafarkin su ba, Dr. Tauhidi za yi mafarkin shi. Shi na fasa da dariya. Na ce, mafarki Ubangiji ke sa a yi, sannan kuma wasu malumma an yi mafarki game da su. Wasu kuma da suka yi mafarki game da wasu malumman nan, ba kowane mafarki za ya gaya maka ba. Don wani malami na nan da ka mafarkin shi, za ka ga ana mishi bulala ne, mala'iku na mishi bulala. In ka zo ka faɗi yanzu ga, ka hana malamin bacci, ka hana shi bacci, gara ka rufa mishi asiri, ka yi shiru. Sai sa ba wai wasu ba su mafarki da malumma ba ne, suna yin mafarki, amma abin da suke ganin nan, a shi ne matsalan nau. Shi yasa na gaya maka, in wani ya mafarki mai kyau, mai alhairi, kamar yadda aka yi mafarki game da Tauhidin nan, shi kenan gaskiyan kenan, mafarkin gaskiya ne, gaskiya ne. Wasu sun damu fawo, sun damu, suna mini audio, suna turowa Kibla FM, wai a wannan magana muka ce an zai mafarki da Dr. Tauhidi, shi wane ne za mafarki da shi, shi wane ne, shi wane ne? Bari in sha wani lemu, lemu tauhidi, bari sha lemu na nan ganga, sannan mu yi magana kuma kadan. Ga lemu nan, lemu ma na tauhidi ne. Lemun tauhidi daɗi. Bari in sha kuma, bari in sha kuma. Nice.
Lemun tauhidin ga daɗi. Alhamdulillah. Wai me yasa Dr. Tauhidi ake mafarki da shi, kuma mafarkin kuma alkhairi ne? Na ce musu, wanda ranka ya bata, baka son ka ga ai mafarki mai alkhairi game da Dr. Tauhidi na duk duniya, kai da baka so wannan mafarkin nan, kai kuma hau kan gadonka, ka rufe idanunka, ka mase, kai wani mummunan mafarki, sai ka zo ka faɗi. Aya kare. Kai da ka force. Tun na yi mafarki da shi, game da shi na alhairi, ka ce baka so. Wanda ya yi kuma ya za faɗi, kai kuma ka mase, ka hau kan gadon nan, ka ce za ka yi, kana son kai wani mummunan mafarki game da Dr. Tauhidi. In dai ka kwanta, in ka tashi, sai ka zo ka faɗi muna me ka kuma ka gani. Eh, ka zo ka faɗi, amma dai wanda shi ya gan alkhairi game da Dr. Tauhidin nan, ya gani ne. Ya gani ne. Shi ne abin nan, alheri ne, alheri kuma kakka bari dame ka. Hidima ne, aiki na tauhidi, wanda duk duniya mala'iku sun shaida aikin tauhidin nan. Mala'iku. Da Dr. Tauhidi ya zazana zai yi karatu, yana buɗe bakin shi na maganan nan, wato ga mutane sun zo sun zauna, ga mala'ikun kuma sun zo wurin nan, su ma suna ji, suna ji. To kai wannan mutumin nan aka ce maka yi mafarki na alkhairi game da shi, shi za ka gan kama abu mai wuya ne, wani abu ne mai sauƙi, mai sauƙi, mai sauƙi. Allah ne wo, Allah ne, Allah ne. Ni hakan ga bai damuna, bai damuna, ina fadiwa kuma da zuciya na ɗaya, kuma hankali na kwance, domin ban hasadan wannan abin nan. Alheri ne Allah ya yi, ake ga wannan alheri game da mutum. Kai kuma ya shafe ka gobe, sha duba. Na ga muku, mafarki da yanda nake cewa karya ne kai tsaye shine mafarkin da zaka ce wai Ubangiji ya baka wani sako ka zo, ko manzon Allah ya ce ka zo ka ba al'umma game da addinin musulunci. Kai tsaye ce karya ne. Domin wannan nan abin da yasa nake shakka, nake cewa karya ne, manzon Allah ya gama aiki shi, ya gama abin da zai duka yayi. Amma in dai wani mafarki daban ne na alkhairi da ka faɗi, mu muna ganewa. Muna ganewa. Dr. Tauhidi kuma da aka yi wannan mafarki da shi, inda kamar wani malami wanda suke cikin yanci da addini, na ramai ko in ɗaya ne, she mu ce nairami, inda cikinsu ne, da war hakan ga ya yaya da nambobi a zuwa kikira a tuturo mishi kuɗi ya yi wasu addu'o'i domin an yi wani mafarki da shi. Amma kun gan shi bai yi wannan. Kun gani ko? Bai yi wannan, bai yi, bai yi, bai yi. A tan ka zo kana mishi batu wai za ka yi mishi batu wani kuɗi, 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 shi ga kaman shi fara shakkan ka, bai so wannan abin nan. Amma ba domin Allah ya sa ya koshi da tauhidi ba, da war hakan ga irin kuɗin da zai kwashe wannan mafarkin da aka yi game da shi ga. Wai, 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 wai. Za ta kira ne. Eh, malam an ce, malam wallahi, malam kaza, malam a tutura, ita karɓa, ita karɓa, ita karɓa. Wasu na nan kan wanga mafarki da su, irin kuɗin da za su kwashe, ba wasa ba ne. Zila Abdulhamid tana ma Dr. Tauhidi addu'a, tana mishi addu'a. Jamil Magaji shi kuma ya rubuta wa Dr. Tauhid. Gani sunan ya tafi duk duniya. Yanzu me za ka yi? Wannan yin Allah ne. Ko ina ka tafi da ka ce Dr. Tauhidi, an san me shi. An san me shi. Tauhid. Ga wai suna son malam, suna roka Allah ya kare musu malam, in ji Zain As-Salafi ya yi wannan magana. Alhaji Ibrahim Maji Dadi, wai Allah bless you, ka kuma Allah ya maka haka nan. Abubakar Muhammad, wai masha Allah, Allah ya saka, in ji Abubakar Muhammad. Shi ya wannan.
Alhaji Ibrahim Maji Daɗi ya kara kuma ce Allah ka saka da alkhairi. Addu'o'i kenan suke ta yi masu kyau kyau. Ce suke yi nan kai. To wani kuma Zilama Abdulhamid ya mani kuma addu'a, amin, amin, amin. Kai kuma Allah ya maka haka. Masha Allah. Wai Professor Fuad, muna godiya, in ji Kabiru Nuhu. My brother, appreciate it. Allah ya saka da alheri. Eh, Ubangiji ya saka da alheri. Ibrahim Gwandu, wai masha Allah. Wani Garba Musa Lawal, wai Dr. Idris for life. Wai yana tare da shi har ƙarshe. Allah akbar. Kai, babu Allah yana da farin jini. Eh, amma dole kuma kun samu wasu kuma da yake za su kishi, wannan haka abin yake. Normal kuma ne. Allah saka da alkhairi Abubakar Muhammad, kai kuma Allah saka maka da alkhairi. Eh, wallah saka da alkhairi Mr. Fuad. Abba Awwalu, ina yake Abba Awwalu Akuyam? Wai masha Allah, Dr. Tauhid. Kai. Bayan Allah suna nan, suna kuma alkhairi, suna kyautata da addu'a. Shu'aibu Haruna, Malam Fuadu, muna godiya. Malam Shu'aibu, duk inda kake, ina gaida kai, muna godiya mu kuma. Thank you very much. Bayan Allah, wanda nake karanta sakonnin sun ga, bayan Allah ne da yake suna son gaskiya, kuma ba su fada da tauhidi, ba su jayayya da tauhidi. Da an ce musu tauhidi ne, su dai sun aje gadamansu kawai. Ni abin yana burge ni, yana burge ni sosai. Ina son kan wani abin da yake na ra'ayi tunani kowa ya ba da nashi. Amma da an zo an ce tauhidi, bo mu aje shi kenan. Shi kenan. Ka gani, ka janye. Da an zo an ce maka gashi nan tauhidi, shi kenan. Shi kenan. Aliyu Abdulmumin Abba, wai Qibla FM ba wajen munafurci ba ne. Dakta, Allah ya, yana mishi na ma dakta addu'a. Haka nan ne. Ba a son munafunci, abin da ke na faɗi karara, ba wani kuma da zai zo ce wai a kama wani a daure hannun shi domin ka fito ta baka tuce shi. Ba mu yi wannan abin nan sam fas, gaskiya muna fadiwa. Muna fadiwa. Ba wani kame kame. Wai Allah ya kara wa Qibla FM albarka, in ji Abubakar Muhammad. Amin, amin. Sunna ita ce musulunci. Suna wanda ya yi wannan magana kenan. Muna jin daɗin shirye-shiryen Qibla FM. Allah ya saka maka albarka, Mr. Fuad. Allah ya kare mana Dr. Tauhid. Amin. Amin. Addu'o'i masu kyau. Manzo Allah mu bakin ka mai ta faɗin alkhairi. Gashi nan alkhairi kuke gan suke rubutawa. Alkhairi, wani baka ka faɗi alkhairi kai shuru. In ji fiyayyen halitta. Al-muallimul aljalil. Na tuna da bawan Allah nan da ya zo Qibla FM muka tattaunawa, Sheikh Musa, Allah jikan shi. Manzan Allah al-muallimul aljalil. Shi su Dr. Tauhidi su ce za su yada tauhidin da Allah ya bashi, ya kawo bayanin tauhidin da ya yi, shi ka ce, a kai dai baka son tauhidin nan. Wani ya ce wai shi yana son tauhidin nan, amma abin da ke ciki ne, Mr. Fuad, shi na ce na muna ji, wai ka san Allah ya raba abin biyu ne. Eh, tauhidin ya raba shi biyu, shi Ubangiji ya riƙa ɗaya, ya riki ɗaya ya ba manzon Allah. Shi sa abin dukansu daidai ne. Na ce kai, wannan magana ka faɗi gaban manzon Allah. Ka ce Ubangiji tauhidin shi ya raba biyu, shi ya riƙa rabi, shi ya riki rabi ba manzon Allah.
Matsala ne irin wannan magana. Na ce mishi, a danwa matsala ne. Na ce mishi matsala ne, matsala ne. Ai dan ya san kaman ni na son ra'ayi, ina son kuma mutum kana da freedom ka ba da ra'ayinka da hujjojinka a auna, amma abin da za ka zo ka kawo na hauka wanda ba ra'ayi ba ne, mu muna gudu, muna ya salam, muna gudu wa abin da eh an ce maka iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ubangiji shi kadai ne, shi kadai wannan wato throne shi ne, shi kadai ke kai. Shi ka zo ka ce ya raba biyu, ya raba biyu. Manzan Allah sagir, Ubangiji kabir. Ha inda su da tawhidi ke aiki kenan, domin da sun ji wannan magana suna bugewa, suna bugewa, suna bugewa. Kuma ka buge irin wannan magana, bai shige min duhu, bai shige min duhu. Cikin gaddaman da ake yi da ra'ayin da ake bayar ta ɓangaren tauhidin, ka bubbuga wurin nan, ban da lokaci, ban ja, ban ja, ban ja, ban ja, ban ja, ban ja ta wannan ɓangaren na ban ja, domin abin da ya sa ja da wannan ɓangare yake da asali ne. Wannan ɓangaren nan ka ja da shi yana yi bata kominka, domin tauhidi nan shine jijiyan, shine jijiyan. Amma an ka doki ya ke kiran shi a sauran maganan yana jijiyan itace, in ka bata shi ka bata itace. Amma wani ganye ɗaya ne, biyu ne, ka yi wani wasa-wasa da ganye ɗaya biyu, she itacen kuma na nan. Tauhidin ke yana nan domin shine jijiyan. Amma itacen nan shine wasu dai ababa dai game da rayuwa here and there, shine ganye-ganyen nan. Ka gani, ce yasa in ka bata ganye ɗaya ma, itacen da yana nan ya regrow. Amma ka bata wannan jijiyan itacen nan, zai faɗi ne, boom, ya bata, zai faɗi ne. To shine wato wannan shine matsalan nan, shine wannan matsalan. Shi yasa wani in aka zo shi tauhidi kuma yana da wani, akwai wani abu tricky about tauhidi. Akwai wani abu tricky da ke sa wasu in ya zo wurin nan ba su tsoro, suna ja da abin nan. Shi ne me? Shi ne son nuna gwaninta, kamar kana da wani idea, kai maka san wani abu. To shi ke sa ga ka ce kaman abin da karara ne, ka janye nan, she ka masa kana son ka ba da wani idea domin a ce kaman eh, mutumin yana da fahimta o, yana tunani da wanda ya fito da magana. Wannan kawai wani shi zai ji daɗi wani ya faɗi. Sai sa saboda wannan nan shi ya yi wasa-wasa da tauhidi, domin dai wani ya zo ya ce kaman ai mutumin ga yana da ilimi na bincike. Da an yi magana gobe kuma washe gari ya zo kuma shi kara bin wani kuma ya je kirkiro wani abu kuma ya kawo, domin ya nuna dai tauhidin nan ba na Allah kawai ba ne. Ubangiji shi ne tauhidin nan, ba rabawa. Manzo Allah fiye halitta ya fi kowa kuma haka nan. Manzo Allah kuma da ya zo tauhidin nan ya ce shi ne jijiyan, shi ya spend abin ya shirya. Domin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ana kawo wasu sahabbai lokacin da suka koma Madina suke nan, kagan sahaban nan suna wasu laifi-laifi, suna wani tuntutube, wani kurakurai kurakurai. Akwai wanda aka kawo shi, aka ce wai shin nan kullum ya bugu, wagi yake yawan sha, amma wasu za su munana mishi da wani abu. She manzo Allah ya tuna musu kaman tauhidi nan yana tare da shi yau, duk da kurakuran da laifin da yake yi. She tauhidi nan, amma inda shi wannan sahabin nan ba shi tare da tauhidi, ya sake tauhidin nan, da bai da wani ragowa ma, bai da wani chance. Abin da ya sa manzo Allah ke cewa kaman yake tunasar da su kaman tauhidin nan ya yarda da Allah kuma yana kaunan ma'aiki, wannan saƙon tauhidin nan ya karɓi kurakuran da yake laifin ganga, potential ya zo ya bari, Ya zo ya bari. Yasa wanga ababen da yake suke yi na mistakes nan, wannan tauhidi nan yana nan. Yasa wangan ga duka su su bari. Yasa kaka bashi wani magana ka manta da tauhidi. Yasa tauhidin nan yana da wuya, yana da wuya. Shi dai yana tare da mutum, amma inda tauhidin nan ba shi tare da shi, bai samun wannan benefit of the doubt da manzo Allah ke bashi, bai samun wannan jan kunni da manzo Allah ke yi ma mutane, ya gaya musu wannan, tunasar da su wannan abin. Don manzo Allah na gada musu kaman jijiyan nan yana nan intact, yana nan, yana nan, jijiyan na nan, amma wannan mistakes na ganye-ganye na ya regrow, ya fix over time, amma jijiyan nan yana na wurin nan daram. Tauhidi nan kenan. Amma da ya yi rashin wannan ne, shikenan manzo Allah bai tunasar da su wani abu, amma kan shi manzo Allah yake tunasar da su. Kai, tauhidi dai yana da daɗi. Ga bari in sha ruwan tauhidi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dr. Tauhidi da bai samu mun shirin yau ba, ya gaya muna dalili, kuma gaskiya ne, jarabtan network, ruwa mai nauyin da ake musu. Yana ma dukan ku fatan alkhairi, yana amsa kuma gaisuwa da addu'a, yana ce amin. Gashi nan bayan Allah ba su yi mishi munafici, domin ko yana nan ko ba shi nan, suna rubuta mishi wato fatan alkhairi, su rubuta mishi kuma addu'a. Gashi nan na karanta da yawa, na karanta da yawa, na karanta. Ni in kana ma Dr. Tauhidi addu'a, yana mini daɗi, yana mini daɗi. Kana mishi addu'a, kana mishi fata alkhairi, yana mini daɗi, domin alkhairi ne. Haka kuma kana wani magana na agu-agu, ban jin daɗin shi, domin ba alkhairi ba ne. Manzo Allah ma ya ce in baka ka fada alkhairi, wa kai shiru, ba dole ba ne. Yasa wanda kuke rubuta addu'a, kuke rubuta fata alkhairin nan, kuna yin yadda manzo Allah ya nuna gaskiya, ko kuna kaunan manzo Allah gaskiya. Kuna kaunan shi. To Allah ya yarda mun zo muku da shirin nan gobe, ranan kuma a ranan Litini, in Allah ya yarda. Eh, duk wanda ya bar duniya baya da tauhidi ya yi mutuwar mushi. Wannan gaskiya ne, shi ne, shi dai gaskiya ne. To yanzu wannan abin da yake shi ne final accountinka wurin Ubangiji. Shi za ka zo ka gan Allah Azza wa Jal, sai ka zo ka ce mishi kaman da kake duniyan nan, kai ka raba tauhidi nan, matsayin Allah ka raba ci gida biyu, ka ba wato manzan Allah rabi, ka ba Allah rabi. Kama wannan ya gwada kaman kana so manzan Allah? A'a. Ko ka zo ka ce manzan Allah da ka raba, ka zo ka gama Allah da ka raba cikin wato abin, ka raba shi gida uku ne, shi ka ba Allah ɗaya, shi ka ba manzan Allah kuma ɗaya, sauran ɗayan kuma shi da yake kana son ka yi adalci, shi ka ba kuma dangin manzan Allah, ka rarraba ka ba kowa rabon shi. Ya sala, wanda ba ƙauna manzan Allah ba ne, wanda kana wasa da sha'anin annabi ne. Amma kai kana gan kamar ya make sense. Zai ga ma Allah kai ka raba matsayin allantakan shi nan gida uku, ka ba shi Ubangiji Allah Azza wa Jal ɗaya, ka doki ɗayan kuma ka ba manzan Allah. Da shi ka kuma duba ka gan kaman ya kamata a yi adalci, shi yasa shi ka rarraba sauran kuma ka ba dangin manzan Allah kowa kaɗan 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 yi ta ba. Abin da ya sa wannan magana misali nike yi, amma akwai wa'anda yake suna kusan yin wannan abin nan. Domin in ka ce wani shi wato example mai shi bai mistake, bai kuskure, bai laifi, bai kaza, bai kaza, kagan matsayin da ka kai wannan abin nan, Za ka cikin territory na Allah kenan, za ka wuri nan kenan. Domin wangan ga duka sifofi ne na Allah. In ka duba attributes na Allah duka yana ciki. Amma she ka fara rarrabawa, kana rarrabawa, bi ma'ana kai kana son ka yi adalci, kowa ya taba, kowa ya taba. Amma kuma abin nan kuma attributes nan kuma Ubangiji ya guda guda 99 nan duka, in ka duduba duka ya ce shi ne, shi ne, shi ne, nashi ne, matsayin shi ne, makamin shi ne, kujeran shi ne, duka ya faɗi. Amma za ka gan kaman wasu kuma suna so su yi adalci, sai suke rarraba. To dai in kana rarraba da mu dai ba mu so, in ka kawo muna wannan abin da ba mu so, ba mu karɓa, ba mu karɓa. Ubangiji ya kai mu gobe lafiya, za mu zo mu yi shiri mu kawo muku cikakken bayanat a bakin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi na duk duniya. Na faɗi haka sai ran wasu yi bata. Dr. Tauhidi na duk duniya baki dai, kuma karatun da yake yi mutane suna cin amfanin karatu, aljanai suna cin amfanin karatu, dabbobi suna cin amfanin karatu. Wannan kuma gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga wanda ke karatu ya amfana da mutane, ya amfana da dabbobi, ya amfana da aljanu, ya za ka tashi kana son ka mishi batanci? Ba masu bi ba ne, amma aikin shi da yake yi, in an aza maka nauyin nan ba ka yi yanzu nan. 99% da suke kara karan nan, in ka dibiya musu aikin da Dr. Idris yake yi, ba sai su yi, ba sai su yi. Wannan shine gaskiya. Bari in karanta wani messages kuma kadan sannan mu sallama. Isa Aliyu wai suna kallo, we are watching you live from Saudi Arabia. Isa Aliyu, muna gaishe ka. Sheriff Mustapha wai masha Allah. Ibrahim Taufik Abdullah Salafi wai Dr. Hujja ikon Allah. Haka ne. Isa Aliyu from Saudi Arabia. Alhaji Isa ya ce wai jazakumullahu khairan our Honorable Fuad Umar, may Allah Almighty protect you and guide our Honorable Dr. Tauhidi. Amin. Alhaji Isa daga Jeddah African Store. Muna maka fata alkhairi, muna maka addu'a kai kuma kamar da kai muna addu'a. Amin. Ga kuma Suraj Muhammad. Shi kuma I'm watching from Saudi Arabia. Masha Allah. Eh, mutanen Saudi suna nan suna kasan tauhidi kuma suna kaunan tauhidi duk inda yake duniya. Isa Dawi ya ce Dr. Idris Abdulaziz muna tare. Eh, to Al-Amin Adamu Muhammad, watching you live from ina Jama'are, ina kenan? Allah ya taimake tauhidi. Saudi ne ko ina ne ko dai? To dan wannan muna maka fata alkhairi. Shi kuma ya rubuto fata alkhairi da sako ya rubuto. Hussein Yusuf wai Doctor, Allah ya kare mana kai, amin. Ahmed Gani ya ce wai masha Allah. Duk wanda ya mutu ba da tauhidi ba ya mutu mutum mushi. A wannan gaskiya ne dan wa, eh, gaskiya ne. Bi ba da mai shi ya kwanta kamar yadda kare ke kwantawa baki hanyar rube, ba wani banza. Ya kamata tauhidi nan dai kaka let it go.
Sauran nan duka ka kai mistake every day, anytime. It's all good. Shi ka zo kuma ka gyara mistakes na wani normal ne, life ne. Amma ka kai da gangan dai kana ta commit mistakes nan anyhow. Amma kai mistake nan ka correct wurin Allah is good. Amma tauhidin nan ka sake shi kawai, shi Allah ya sake ka. Da ka sake shi ya sake ka. Da ka sake shi ya sake ka. Maniru Malam MB Mazari ya ce, masha Allah, Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Hafizahullah, Allah ya kara wa Dr. Tauhidi lafiya. Amin, amin. A Bauchi, ga Bauchi kuma a wani injiniya Harun Adam Salafi Bauchi. To, ina ma Dr. Tauhidi addu'a. Ina tare da ku a Burkina Faso, Hussein Yusuf. Al'umma manzo Allah suna ko'ina, suna ko'ina. To Allah ya yi mu dukanmu alhairi. Nasiru na goma GND, masha Allah, muna nan tauhidi, tauhidi. Allah ya ƙarfafa tauhidi, ya sa kare a sake tauhidi. Wanda suka sake, To, wai Mr. Fuad za mu ba shi karin amarya yar Bauchi garin tauhidi. Kun gan mazajen tauhidi. Allah akbar. Allah akbar. In ji wato Malam Harun Adam As-Salafi Bauchi kenan. Eh, kun gan shi kuma saƙon shi kenan. Eh, wannan dai ka san banyawa. Banyawa ina da nauyi, sai sa addu'an nan dai na karma, wannan dai yana da nauyi, yana da nauyi. A jazakumullahu khairan Mr. Fuad, in ji Osman Sa'id Nuhu. Osman Sa'id Nuhu. Sunanka ya zaunu daidai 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 daidai. Eh, ga sunan ba annabi, sai ga sunan kuma cikin manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunanka ya zaunu. Gashi nan wannan kuma wancan da ya zo shi kuma sunan shi manya-manyan suna, Harun ba annabi, Adam ba annabi. Shi bai so ma ba wasu chance masu samu a ce sunan suna da nauyi, shi ya zo da sunan annabawa guda biyu lokaci ɗaya, Harun, Adam. Bai so, shi bai so wanga dai na kan ga dai, sunayen gashi nan, gashi nan kuma wani ya zo kuma sunan shi Muhammad Baba Gana. Allah ya yi jagora. Sunan nan sunan fiyayyen halitta kenan. Sa sunaye masu nauyi. Sai sa one beautiful thing about musulunci kenan, sunan duka masu daɗi, sunan suna da daɗi, suna da matsayi, suna da daraja. Allah kenan. Eh, Allah kenan. Mun gode ma Allah ya sa mu dace. Ya sa mu dace. Ga wai akwai wani bawan Allah da ya ce yana daga garin Jama'are, to shi ne yake cewa cikin jihar Bauchi ne. Eh, gaskiya ne. Eh, she ban san haka ba shi da ka faɗa. Mun gode maka. Eh, nan ana karuwa ne. Kana wani magana baka sani ba, she wani ya yi bayani inda abin yake. Abin yana da ban sha'awa ƙwarai, kuma muna dokar wannan mu yanzu she mu kara ganewa.
Ina so wannan abin nan wanda an aka faɗi wani abu, in ba haka ba ka sani shi ka faɗi sha karu, ba ka zo ka buɗe baki ba ka faɗi wani abu da za ka karu da shi ba, ba ka faɗi ba. Wanda kuma Abdul Aziz Halaru DMT, masha Allah, muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah ya saka da alhairi. Ya ce from KTDMT, no, DTM, KTDTM, muna maka fata alhairi ka kuma danwa. Ga wannan suna dai, domin ake kira sunaye mun gari sunan shi Hard Knocks. Ya ce wai Dr. Idris Abdulaziz gidan hujja ne, haka ne. Ya ma sunan kan gade na san sunan wanda ne ba sunan shi ba ne, ta ma kun san da shanin wangan yake. To alhamdulillah, dukkan ku muna muku godiya wanda kuka join mu muka ba ku wannan update. In Allah da mun zo a yi bayani a cika alkawali zuwa gobe, amma da izinin Allah, insha Allah. Until wannan lokaci, suna na Fuad Umar, ina fata dukkan ku kwanta lafiya. In an tashi kuma gari ya waye inda kake kuma ne, muna hope Ubangiji ya sa ka gan good day, ya sa yau ka gan haske. In ka tashi kuma yau ka fitine bayin Allah, ka dame mutanen kirki ne, to Allah ya sa yau ka gan duhu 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 duhu. Allah za ka ga duhu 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 duhu. Suna na Fuad Umar, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.